Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon littafi da zamu fara karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Littafin Tarkon Mutuwa, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shirya Usman zan karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, za mu fara a yanzu. Marubucin ya fara da cewa a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, a lokacin da ake mulkin kashin dankali, wato manya su ne a sama, ƙanana su ne a ƙasa. A wannan lokaci zalunci ya yawaita, san babu adalci, doka ba ta aiki sai akan talaka mara ƙarfi da makaskanci. A daidai wannan zamani ne aka yi wata nahiya wacce ta shahara a duniya a harkokin kasuwanci, ƙarfin mulki da yawan al'umma. Ƙasar da tafi dukkanin ƙasashen da ke nahiyar ɗaukaka ita ce Bindal. Duk wani ɗan kasuwar da ke mu'amala da birnin, in dai yana son ya tsira da mutuncinsa da kuma dukiyarsa, to dole ya kasance ribar da zai samu a kullum ya raba ta gida uku, kaso ɗaya shine nasa. Kaso biyu kuma sai ya kai wa Sarki Shamsal. Sarki Shamsal ya kasance gawurtaccen jarumi ko mashahurin mayaƙi wanda babu kamarsa a nahiyar gaba ɗaya, domin a tarihin jaruntakarsa ba a taɓa yi masa rauni ba a yaƙi ko a gasar jaruntaka. Yana iya shafe sa'a 12 yana yaƙi ba tare da ya gaji ba, kuma yana iya yin tafiyar kwana 7 a cikin gudu ba tare da ya tsaya don ya huta ba, sai dai kawai ya ɗaga ɓattar ruwa ya sha ya ci gaba da gudun. Kai idan Sarki Shamsal ya yi wani abun na bajinta ko jaruntaka, sai kaga kamar ba mutum bane shi, aljani ne. Komai yawan mayaƙa yana iya tarwatsa sai ya kashe na kashewa, masu gudu su gudu don tsira da rayuwarsu. A ɓangaren zalunci kuwa, masu hasashe sun tabbatar cewa babu wani sarki a nahiyar wanda ya fi shi zalunci, domin shi ɗan uwansa ma sarakai cin zalunci yake yi bare talaka. Idan ya kyallara ido ya ga wani sarki da kyakkyawan mata, sai dai kawai ya aika masa da saƙo ya kawo masa ita da kansa. Idan sarkin ya ƙi kawo ta, zai iya rasa ransa ko mulkinsa, don haka yana rawar jiki zai kai ta. Batun haraji ko akan talaka abun babu sassauci, don ya tsananta shi sama da birnin Bindal. Ko ya talaka ya yi laifi, yanzun nan zai sa a zane shi ko kuma a kai shi kurkuku a yanke masa hukuncin shekara 2 ko fiye da haka. A taƙaice dai, in ban da Sarki Shamsal da fadawansa da kuma 'yan barandarsa, babu mai kwanciyar hankali a cikin birnin Bindal. A can ƙarshen Bindal a ɓangaren kudu akwai wani maƙeri wanda ake kira da suna Satiyan. Maƙeri Satiyan tsoho ne tukub, domin shekarun sun kai 105, kuma tun bai fi shekara 9 ba a duniya ya ƙware a harkar ƙira kuma ya shahara domin gadon sana'ar ya yi. Yana shekara 9 mahaifinsa ya rasu, shi kuma ya ci gaba da aiwatar da aikin mahaifin nasa. Hatta makaman yaƙin gidan sarautar Sarki Shamsal a maƙerar Satiyan ake ƙera su, ba a taɓa samun wani saɓani ba a tsakaninsa da gidan Sarki Shamsal. Sarki Shamsal bai taɓa ganin tsoho Satiyan ba, haka shi ma bai taɓa ganin Sarki Shamsal ba. A ƙarƙashin tsoho Satiyan akwai yara ma'aikata kimanin su 71, kuma duk suna samun abin da suke rayuwarsu a ƙarƙashinsa. Albarkacin kayan yaƙin da yake ƙera wa masarauta ne yasa ba a tsananta masa haraji. Kuma tun a zamanin mahaifin Sarki Shamsal haka abin yake wakana. Tsoho Sasiyan yana da matan aure guda ɗaya wadda ita ce girma ya kama ta, domin shekarunta sun kai 70. Allah ya albarkace su da 'ya'ya biyu kacal a duniya, mace da namiji. Macen ita ce babba, shekarunta sun kai 25, ana kiranta da suna Sadirat. Sadirat mace kyakkyawa daidai gwargwado, mai kyan siffa. Ta taso da farin jini sosai wajen samari, amma saboda ita ce kaɗai ke taimakon mahaifiyarta ayyukan gida, ba ta son ta yi aure har sai ƙaninta Hatiyan ya yi, saboda shi matarsa za ta zauna a gidan ta dinga kula da mahaifiyarsu, ita kuwa ɗauke ta za a yi a kai ta wani gidan. Tsakanin Sadirat bambancin shekara 4 ne, wato yanzu Hatiyan yana shekara 21 kacal a duniya. Allah ɗaya gari banban, ko kaɗan Hatiyan bai gaji harkar ƙira ba, tun da ya taso da ƙuruciyarsa babu abin da yake so sama da harkar farauta, don haka a kusan kullum da koyaushe yana cikin daji. Tun safe idan ya fita farauta baya dawowa sai rana ta faɗi. Wani ikon Allah kuma sai zamana yana da nasibi matuƙa a harkar, domin bai taɓa fita farauta ya dawo babu wani abu ba, sai an gan shi ya kama babbar dabba ko babban tsuntsu. Tun Hatiyan na da shekara 9 a duniya aka gane cewa sadauki ne, domin tun a sanne yake iya gumurzu da manyan dabbobin daji kuma ya kashe su da hannunsa. Wannan baiwa da Allah ya bashi ta sanya shi kan sarkin mafarauta na birnin ya ja shi a jikinsa kuma ya ƙaunace shi ainun. Hakan ne ma ya sa ya rinƙa taimaka masa da 'yan sirrikan daji da na tsafi domin samun tsari. A kullum abin da sarkin farautar ke nunawa shine Hatiyan ya ɓoye sadaukantakansa kada mutane su sani, saboda al'adar Sarki Shamsal ce duk sa'ad da ya ji an ce ga wani sadauki ya taso a birninsa, sai ya tura a sirrance a kashe shi. Ba komai ne ya jawo haka maface bokayen sun gaya masa duk ranar da aka samu wani sadauki mai irin barwarsa da jaruntaka da juriyar yaƙi da gudu, to shine zai karɓe mulkinsa. Bisa dalili ne duk dabbar da Hatiyan ya farauto da hannunsa a daji sai ya ɓoye ta a cikin buhu ya kai ta gidan sarkin mafarauta, shine zai siyan masa da dabbar ya bashi.
Ya ba shi kuɗinsa don kada a gane cewa shi ne ya kashe dabbar. Duk sa'ad da Hatiyan ya shiga daji farauta, ba ya yadda wani ya gan shi a lokacin da yake gumuzu da manyan dabbobi. A ɓoye Hatiyan yake baiwa kansa horon gudu da na sarrafa makami. Tun yana da shekara 11, idan ya kasa tsere da dabba, komai ƙarfin gudunta sai ya ƙure mata gudu ya rabke ta. Hatiyan na iya shafe kwana 20 yana gudu a daji ba tare da ya tsaya don hutawa ba ko cin abinci, sai dai kawai ya sha ruwa. Wato dai Hatiyan har ya fi Sarki Shamsal juriya a wajen gudu. Abin da Sarki Shamsal ya fi Hatiyan kawai shine ƙarfin damtse da ƙwarewar yaƙi da sanin makama, amma kuma Hatiyan ya fi shi zafin nama. A duniya babu abin da Hatiyan ke so da tsananin ƙauna sama da yayarsa Sadirat, domin ko ƙuda baya son ya ga ya sauka a jikinta da nufin ya taɓa lafiyarta. Duk saurayi ko kuma wani ɗan iskan da ya kuskure ya taɓa Sadirat da hannunsa, to sai Hatiyan ya ɓatar da kamanninsa, ya kai masa ziyarar dare, ya sare masa hannun nasa, ya mai da shi musaki. Bisan dalili ne maza ke tsoron latsa Sadirat, waɗanda dama suke santa da aure tsoron zuwa wurinta suke. Lokacin da tsoho Satiyan ya ga cewa ko kaɗan ɗansa baya sha'awar harkar ƙira sai farauta, sai hankalinsa ya ɗugunduma ainun, saboda tunanin cewa duk ranar da ya mutu babu wanda zai gaje shi sai dai yaransa, shi kenan sana'ar ta bar gidansu. Akan haka ne ya rinka matsawa Hatiyan yana son ya yi masa dole akan ya bar farauta. Ko da ganin haka sai Hatiyan ya je sanar da sarkin mafarauta abin da ake ciki. Da jin haka sai sarkin mafarauta ya taso da kansa ya zo gidan Satiyan. Dama can sun kasance aminan juna, sai dai shi sarkin mafarauta ne, shekarunsa ba su fi 85 ba. Lokacin da sarkin mafarauta da Satiyan suka kaɗaita cikin turaka kuma suka gaisa, sai ya dube shi ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa kowanne ɗa yana da irin baiwarsa. Ɗanka Allah bai yi shi maƙeri ba, mafarauci ne. Masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. To yau zan sanar da kai wani babban sirri akan ɗanka wanda baka taɓa ganinsa ba, wanda kai baka san shi ba. A halin yanzu duk faɗin garin nan in ban da sarki babu wani jarumi wanda ya fi Hatiyan sadaukantaka, ƙarfin gudu da juriyar wahala a daji. Ka sani cewa tun yana shekara 9 yake iya faɗa da manyan dabbobin daji, ya kashe su, ya kawo su gidana na sayar masa da su ba tare da kowa ya sani ba. Ni nake sayar da abubuwan da ya farauto. Yanzu haka ya tara kuɗaɗe masu ɗimbin yawan da sun wuce dinare 500,000, amma tsoro yake ji ya zo ya sanar da kai. Ka sani na yi bincike a cikin hallarar tsafi na gano cewa wannan yaro naka nan gaba sai ya zama babban mutum a ƙasar nan. Don haka idan har sarki ya sami labarin jarumtakarsa, kashe shi zai yi. Babban abin da ya fi tayar min da hankali shine zafin zuciyar Hatiyan. Ina tsoron ranar da wani abu zai haɗa shi da gidan sarauta. In dai aka taɓa shi ba zai haƙura ba, tunda kana ganin abin da yake yi wa samarin da suke yi wa ‘'yar uwar Sadira da wargi. A yanzu haka ya janyo kowa tsoron ta yake ji a wannan gari. Ka tuna cewa Sarki Shamsa yana da azzalumin ɗa wanda shi ma shekarunsa ba su fi na Hatiyan ba, yana da muguwar al'ada ta yi wa mata fyaɗe a garin nan. Yarima Zainir ya yi wa 'yan mata sama da 'yan mata guda 100 fyaɗe, kuma ko magana iyayen 'yan matan suka yi sai a kashe su. Mahaifinsa ne ya ɗaure masa gindin ya yi duk abin da ya ga dama saboda yana son sa fiye da komai a duniya. Ina tsoron ranar da Yarima Zainab zai yi arba da Sadirat, na tabbatar da cewa ba zai ƙyale ta ba, idan ko ya taɓa ta sai Hatiyan ya yi masa mummunan hukunci. Sa'ad da sarkin mafarauta ya zo nan a jawabinsa, sai tsoho ya ji hankalinsa ya ɗagunzuma ainin fiye da koyaushe. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi sarkin mafarauta ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa dangane da batun Sadirat ba ni da wata fargaba, saboda kullum Sadirat na gida ba ta zuwa ko ina, saboda koyaushe ita ce take yin ayyukan gida. Kaga kenan babu yadda za a yi ta haɗu da Zainab tunda babu abin da zai kawo shi nan, ko batun kayan yaƙin gidan sarauta akwai wakilin kayan wanda shi yake zuwa ya karɓa. Ni yanzu kawai damuwa ta akan Hatiyan ce, me zai hana ka ɗauke mini shi daga garin nan gaba ɗaya ka tura shi can wani garin wajen abokan sana'ar ka yi rayuwarsa a can, tunda ni na tsufa tawa ta ƙare, mahaifiyarsu ma girma ya so kama ta. Abin da muke buri kawai shine mu ga auren 'ya'yanmu kafin ajalinmu. Gashi su biyun sun shaƙu da junansu ainun, ba sa son rabuwa. Idan har za a ɗauke Hatiyan daga garin nan, lallai a haɗa su tare. Ni ina ganin wannan ne kaɗai hanyar da za mu tseratar da rayuwar Hatiyan da ta 'yar uwarsa daga sharrin sarki da ɗansa. Saboda haka a yau ɗin nan idan Hatiyan ya dawo daga farauta, ka taho da shi mu zauna gaba ɗaya tare da mahaifiyarsu mu sanar da su hukuncin da muka yanke. 'Yan kuɗin da Hatiyan ya tara sun ishe su gudanar da sabuwar rayuwa a wani gurin, amma babbar shawara ta ce su bar wannan nahiyar gaba ɗaya." Lokacin da tsoho Sattin ya zo nan a jawabinsa, sai sarkin mafarauta ya kama tsananin tausayinsa har ƙwalla ta zubo masa, ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, "Inda matsalar take shine ta yaya kake tsammanin Hatiyan da 'yar uwarsa Sadira za su iya barin ku kai da mahaifiyarsu su tafi can wata nahiyar su zauna alhalin kuna raye ba ku mutu ba?" Ko da wannan tambaya sai hankalinsa ta yi gunduma ainin, nan take hawaye mai yawa ya zo masa ya ce, "Rabuwanmu da su a wannan lokaci tace tafi alheri tsakaninmu, idan kuma suka ƙi su tafi to a nan gaba za su yi tafiyar dole a yayin da babu mu ɗin.
Cikin rashin fahimta sarkin mafarauta ya ce, "Ni fa ban gane me kake nufi ba." Satiyan ya ce, "Ba na so ka fahimta ɗin, amma dai lalle ka tilasta Hatiyan ya ɗauke ‘'yar uwarsa su bar nahiyar nan gaba ɗaya kuma su manta da mu. Idan da daban za mu sake ganawa, za mu gana nan gaba, ni da mahaifiyar tasu za mu yi jiran ku idan Hatiyan ya dawo daga farauta." Ko da gama faɗin haka sai Satiyan ya miƙe tsaye, kama hannayen sarkin mafarauta ya tashe shi tsaye, suka ƙura wa juna ido, sannan ya ce, "Na gode abokina, na gode da wannan shawara da ka zo min da ita da kuma wannan sirri na ɗana da ka bayyana mini. Tabbas kai masoyi ne na ƙwarai, ba zan taɓa mantawa da kai ba. Allah ya bar wannan zumuncin namu wanda tun iyaye da kakanni ke gidan maƙera da gidan mafarauta, mun zama tankar jini ɗaya. Kai sani cewa ina ji a jikina ba zan daɗe ba ajalina zai riske ni, ajalina yana kusa, don haka na maka amanar iyalina, ka yi iya ƙoƙarinka wajen kare su da ba su shawara ta gari." Lokacin da maƙeri Satiyan ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa sarkin mafarauta, ya rungumo shi yana mai cewa, "Na rantse da girman iyayena zan riƙe wannan amana taka hannu biyu har zuwa ƙarshen rayuwata." Sai da suka jima suna zubar da hawaye, sannan sarkin maƙera ya sallama ya tafi. A can gidan sarauta kuwa, da farkon yammaci, Sarki Shamsal na zaune a cikin ɗakin shaƙatawa tare da matar suna shaƙatawa. Sai ta dube shi ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa duk sa'ad da na kalle ka sai na ji farin ciki ya turnike ni, saboda ni ce nake auren sadaukin jarumin da babu kamar sa a wannan nahiya, kuma ni ce nake da sarkin da babu kamar sa a ɗaukaka da arziki. Ni ce ke auren zakaran da ya lashe gasar jarumtaka sau 21 a wannan nahiya gaba ɗaya. Har yanzu kai ke riƙe da kambun wannan gasa." Ko da Sharifa matar sarki ta zo nan a zancenta, sai farin ciki ya turnike shi, ya bushe dariyar murna, sannan ya dube ta ya ce, "Hakika duk abin da kika faɗa gaskiya ne, bari ma ki gani." Sarki Shamsal ya miƙe tsaye, shiga cikin turakarsa, ya buɗe wata ƙatuwar akwati wacce rabansa da ya buɗe ta shekara guda kenan tun da ya dawo daga gasar jarumtaka wacce aka yi a birnin Rum. Yana buɗe akwatin sai ga wani kambu, amma na hular sarauta ne wanda aka yi shi zallan farin lu'ulu'u. Wannan kambun jarumtakar ya ciwo a shekarar da ta wuce. Sarki Shamsal ya ɗauko wannan kambu ya taho da shi falo domin nuna wa Sharifat. A daidai wannan lokaci ne Yarima Zainul ya shigo falon da gudu cikin murna yana ƙwalla sarki kira. Bisa tsautsayi kuwa sai suka yi karo da juna, wannan kambu ya suɓuce daga hannunsa ya faɗi ƙasa. Take kambun ya tsage kuma ya rabe gida biyu. Al'amarin da ya saurin fusata sarki kenan, bai san sanda ya sa hannu ya zabga wa Yarima Zainul mari ba, amma bai san sanda ya sa hannu zai zabga wa Yarima Zainul mari ba, amma sai ya kasa. Ko da ganin haka sai hawaye zubo wa Zainul, ya durƙusa bisa gwiwowinsa a gaban sarki yana neman afuwarsa yana cewa, "Abba na, kai mini gafara. Tabbas wannan kambu yana da matuƙar daraja a wajenka, domin tun da ƙuruciya ta kawo zuwa girma na baka taɓa yi mini faɗa ba, bare ka yi yunƙurin zagi na. Amma yau har ka yi yunƙurin duka na. Idan har ka yafe mini, to ka bani dama na kai wannan kambu inda za a gyara shi da kaina." Ko da Yarima Zainul ya zo nan a zancensa, sai jikin sarki Shamsal ya sanyi, don haka sai ya kama kafaɗin Yarima Zainul ya tashe shi tsaye cikin murmushi ya ce, "To."
Sarki Shamsal ya ce, "Shi kenan ɗana, na yafe maka, amma fa ka sani duk faɗin ƙasar nan babu wanda zai iya gyara wannan kambu ya dawo inda yake face maƙeri Satiyan. Ka nemi Zamhas mai kula da makaman yaƙi ka ba shi wannan kambu ya je ya kai masa." Zainul ya ce, "A'a, ai hannun da ya ɓata wannan kambu shi zai kai shi a gyara, don haka sai dai na nemi Zamhas ya raka ni gidan maƙeri Satiyan, saboda dama ban taɓa zuwa ba." Da jin haka sai Sarki Shamsal ya murmushi ya ce, "Amma ka yi ladabi ga tsoho Satiyan, kada ka yi wani abu mara kyau a gare shi, domin shi makusanci ne ga mahaifina kuma amintaccensa ne, shi ya sa ni ma nake daraja shi." Zainul ya murmushi ya ce, "Lallai zan zama mai kyautatawa a gare shi." Nan take Yarima Zainul ya juya ya fice daga cikin falon riƙe da kambun jarumta tsagagge. Zainul bai zame ko ina ba sai gidan Zamhas, yana zuwa ya nuna masa matsalar da aka samu kuma ya buƙaci ya raka shi gidan maƙeri Satiyan. Babu yadda Zamhas bai yi ba akan Yarima Zainul ya haƙura da shi ya haƙura da zuwa shi ya bashi ya kai ya gyaro, amma sai ya ƙi, ya nace sai dai su je tare. Nan take aka kawo wa Yarima Zainul da Zamhas dawakai suka hau, sannan dakaru guda 20 suka take musu baya suka fice daga cikin gidan sarautar. Daga gidan sarautar zuwa gidan maƙeri Satiyan safiya ce ta sa'a guda, don haka sai da Yarima Zainul suka iso gidan, inda suka iske maƙeri Satiyan a zaune a ƙofar maƙerarsa yana hutawa, yaran suna ta faman aiki. Ko da Satiyan ya hango Zamhas tare da Yarima kuma dakarun sarki sun dafo gidansa, sai hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, tsoro ya baibaye shi, jikinsa ya kama kyarma. Nan take abubuwa biyu suka faɗo masa a rai. Abu na farko da ya yi zargi shine duk yadda aka yi an yi wani kuskure babba a kayan da aka ƙera wa sarki, shine ransa ya ɓaci ya turo a kama shi.
Abu na biyu kuma da ya zo masa a rai shine anya ko ba bokaye ba ne suka gaya wa sarki cewa Hatiyan ne yaron da zai karɓe karagar mulkinsa. Cikin matuƙar ƙarfin hali Satiyan ya miƙe tsaye yana dogara sandarsa. Da ƙyar ya tarye su yana mai musu marhaban cikin girmamawa. Yarima Zainin ya sauko daga kan dokinsa ya risina a karon farko a rayuwarsa ya gaida Satiyan. Ba komai ne ya sa ya gaida Satiyan ba sai saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine ya ji mahaifinsa ya faɗi darajarsa a wajensa. Abu na biyu kuma shine yana da son ya ga ya gyara masa wannan kambun jarumta ya yi kyau sosai tamkar bai taɓa tsagewa ba. Yadda ɗan sarki ya gani zai yi matuƙar farin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba Yarima Zainin ya ɗauko wannan kambu ya yi masa bayanin abin da ke tafe da su. Ko da jin haka sai farin ciki ya kama tsoho Satiyan domin ya fahimci cewa duk abubuwan da yake zargi ba su ba ne. Satiyan ya karɓa ya duba shi da kyau sannan ya murmushi ya ce, ai cikin rabin sa'a kacal za a gama gyara wannan kambu kamar yadda yake da babu wanda zai iya gane cewa ya taɓa karyewa. Ko da jin haka sai Yarima Zainin ya kamu da farin ciki. Nan take Satiyan ya ja su zuwa maƙerarsa ya sa aka hura wuta inda suka kuma suka koma gefe ɗaya suka zauna a kan kujeru suka zuba ido su ga yadda za a gyara wannan kambu. Cikin rashin sa'a kafin cikar rabin sa'a tsoho Satiyan ya gama gyara wannan kambu. Sai gashi kambun ya koma daidai yadda yake kuma ya ƙara kyau sai sheƙi da walwali yake. Nan dai Satiyan ya sauri ya ba su kambun ya sallame su. Burinsa kawai su bar ƙofar gidansa su tafi. A wannan lokaci rana ta faɗi, gari ya soma duhu kuma lokacin dawowar Hatiyan daga farauta ya yi. Hasu Zainab sun hau kan dawakansu za su tafi kenan sai Sadira ta fito daga cikin gida ɗauke da ruwan sha a cikin tuluna da kofi bisa wani faranti za ta kawo wa Satiyan. Dama kullum a wannan lokaci take kawo masa ruwan sha saboda ta'ammalin da yake da wuta a maƙera. A wannan lokaci Sadirat na sanye da wata matsatsiyar riga wacce ta bayyana dukkan surar jikinta. Ko da Yarima Zainin ya ƙyallare ido ya ga Sadirat, ai sai ya ɗimauce ya kama haɗiyar yawu kamar mai jin ƙishirwa. Ya daɗe yana neman inda zai jiƙa maƙogwaronsa sai ya yi katari da rafi. Nan fa Yarima Zainin ya kasa sakarwa dokinsa linzami ya tafi, ya ƙura wa Sadirat idanu kawai. Ita kuwa Sadirat ko da ta ga ya ƙura mata idanu sai ta yi sauri ta sunkuyi da kanta ƙasa ta wuce zuwa wajen Satiyan ta miƙa masa ruwan. Ta zuba masa a kofi kamar yadda ta saba yi masa domin ya sha. Amma sai ta ga shi ma ya kasa shan ruwan, hannunsa da ke riƙe da kofin sai karkarwa yake kuma sai kallon Yarima yake kawai. A wannan lokacin Sadiqa ta tuno da labarin da take ji akan Yarima cewa in dai ya ga mace ya ƙyasa to sai ya yi mata fyaɗe. Nan take ita ma hankalinta ya tashi ta rasa abin da za ta yi. Lokacin da Zamhas ya ga Yarima ya ɗimauce bayan ganin Sadirat sai ya fara roƙonsa a kan su tafi, ya tuna masa kan sarki ya gargaɗe shi da kada ya yi wani abu ba daidai ba a wannan gida. Duk da wannan maganganun Zamhas sai Yarima ya rinƙa jin su tamkar tatsuniya ne a cikin kunninsa, don haka ko kallonsa bai ba bare ma ya aiki da shawarar tasa. Sadirat ta taso daga gaban mahaifinta Satiyan ta zo za ta gifta ta gaban Yarima domin ta shige gida. Kawai sai Yarima ya duro daga kan dokinsa ya sha gabanta ya kai hannu ya kamo hannunta. Tana waikowa sai ta zabga masa mari cikin tsananin kaɗuwa. Dakaru da Zamhas da Satiyan suka wangame baki suna mamakin al'amarin. Ita kuwa Sadira sai ta daka wa Yarima ta ce, shin ka zata ni irin matan da ka saba wulakantawa ne a gari har da za ka taɓa hannuna? To ka sani kusanta ta ba ƙaramin haɗari ba ne a gare ka, sai dai ka je ka nemi waɗanda ba su da gata ka wulaƙanta su. Ko da Sadira ta zo nan a zancenta sai Yarima Zainu ya shafa kuma sannan ya bushe da dariya. Lokaci guda kuma sai ya turɓune fuska tamkar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa. Ya dube ta ya ce, ya ke wannan ‘yar talakawa, ki sani cewa ko mahaifina bai taɓa marina ba, babu wani mahaluki da ya taɓa zagi na bare ma ya dake ni, amma yau gashi kin mare ni a gaban mutane, kin muzanta darajata da mutuncina. To ki sani na rantse darajar uwata da ubana, yanzu a gaban wannan tsoho naki zan yi miki fyaɗe kuma na karya wannan hannun naki da ya mare ni na sare shi takobina. Ai kafin Sadira ta yi wani magana, tuni Yarima Zainin ya sa hannunsa guda ya make ta a fuska. Saboda ƙarfin dukan sai ga ta baje a ƙasa ta kasa miƙewa yayin da jini yake zuba a bakinta. Ko da ganin abin da ke faruwa sai tsoho Satiyan ya miƙe tsaye da sauri ya taho domin ya hana Yarima idda nufinsa. Aiko yana zuwa dab da shi ya zare wuƙa ya lima masa a ciki ya kuma doki ƙirjinsa da ƙarfi ya faɗi can gefe yana kakarin mutuwa. Ko da Zamhas ya ga abin da ke faruwa sai ya zaburi dokinsa da gudu ya bar dakarun a wajen, saboda ya san cewa abin da zai biyo bayan wannan al'amari ba ƙarami ba ne.
Lokacin da Sadira ta ga Yarima ya cika wa mahaifinta wuƙa a ciki ya faɗa ƙasa yana kakar mutuwa, sai ta tsandare ihu ta miƙe zumbur ta ruga gare shi, amma sai Yarima ya sake make ta ta zube ƙasa, shi kuwa sai ya kama ta da kokawa yana ƙoƙarin cire mata tufafi. A daidai wannan lokacin ne mahaifiyar Sadirat ta fito daga cikin gida a guje saboda jiyo ihun ƴarta da ta yi. Ko da ta fito sai ta yi arba da gawar mijinta, sannan kuma ta ga yarinya. Sannan kuma ta ga Yarima ya danne ‘yarta suna kokawa. Nan take sai jiri ya ɗebe ta laliƙar sumammiya. Yarima ya ci gaba da ƙoƙarin yage rigar Sadirat, amma sai ya kasa saboda tana kai masa duka da hannayenta, har ma ta sami nasarar fasa masa baki. Ko da ya shafa leɓensa ya ga jini, sai ya fusata ainun ya gabza mata wawan naushi a fuska, take ta baje ƙasa sumammiya. Duk wannan abu da ke faruwa, dakarunsa da suka rako shi suna kallon sa, amma an rasa wanda zai hana shi. Maƙotan maƙeri Satiyan kuwa sun firfito daga gidajensu, kowa ya noƙe a ƙofar gidansa ya zuba ido kawai yana kallon abin cikin tausayi. Abinka da mara mutunci da kunya a gaban mutanen, Satiyan ya yunkura da nufin afkawa Sadirat ya lalata mata rayuwa, kawai sai ya ji an daka masa tsawa. Ko da ya waiga a fusace sai ya ga wani ɗan matashi ɗan saurayi ya falfalo da gudu zuwa kansa, ba kowa ba ne ba face Hatiyan. Sarkin mafarauta ya biyo shi da gudu yana ƙwalla masa kira, amma ya ƙi tsayawa. Ashe tun daga nesa Hatiyan ya hango mahaifinsa kuma ya hango mahaifiyarsa kwance a gefe guda, sannan ya ga ‘'yar uwarsa Sadirat, don haka sai ya zagaye takobinsa ya farfaro da gudu yana ihu. Shi ko sarkin mafarauta ƙoƙarinsa shine ya hana shi abin da yake shirin aikatawa. Ko dakaru guda 20 suka hango Hatiyan riƙe da takobin tsirara ya zabo Yarima, sai suka yi ca'i zuwa kansa. Ai kuwa bai fi shawara taku uku ba su haɗu, sai Hatiyan ya yi tsalle sama ya sare musu kawunansu, su duka 20 ɗin suka faɗo ƙasa matattu daga kan dawakansu, ɗayansu bai shura ba. Ganin abin da ya faru gare su ne ya sa ya kasa idda nufinsa a kan Sadirat, don haka sai shi ma ya zare takobinsa ya juyo ya fuskanci Hatiyan, suka fara kallon kallo a lokacin da hawaye ya cigaba da zuba daga idanun Hatiyan. Yarima Zainur ƙato ne na gaske, kuma shi ma jikinsa a buɗe yake cike da ƙwanji da jijiyoyi, kai da gani ka san cewa ya gaji sadaukantaka. Cikin tsananin fushi Hatiyan ya dubi Yarima Zainur ya ce, "Ni ne Hatiyan, ɗa ga wannan tsohon da ya kashe, ga mahaifiyata nan ban san halin da take ciki ba, kuma ga yayata nan a gabanka ka sumar da ita kana shirin ka yi mata fyaɗe. Ka sani ina labarin duk irin rashin mutuncin da kake yi wa 'yan mata a gari. Na rantse da girman gawan mahaifina, daga yau ba za ka sake yi wa 'yan mata fyaɗe ba, kuma kamar yadda ka kashe ubana, ni ma sai na kashe ubanka a gaban idanunka." Ko da jin haka sai Yarima Zainur ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya murtuƙe fuska ya ce, "Kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya. Ko ni ba za ka iya kashewa ballantana mahaifina wanda ya gagari dukkan jarumai da sarakan da suke wannan nahiya. Ka sani cewa ni ma tun ina yaro ƙarami yake koya mini kuma na gado shi a jarumtaka, don haka ka yi shirin mutuwa yanzu." Yarima Zainur na gama faɗin haka ya ruga da gudu zuwa kan Hatiyan, shi ma Hatiyan sai ya ruga kansa, suna haɗuwa suka rugunsume da albabben yaƙi. Tuni a wannan lokaci sarkin mafarauta ya je ya rungume gawar abokin Satiyan yana ta faman rusa kuka da baƙin ciki. Daga nan kuma sai ya saki gawar Satiyan ya koma kan matarsa ya shiga dudduba ta, sai ya ga ashe ita ma ta mutu. Akwai alamun zuciyarta ce ta buga farat ɗaya. Duk wannan abu da ke faruwa, mutanen unguwar na tsaye a can gefe ɗaya suna kallo cikin firgici, har labari ya fara riskan waɗansu unguwannin da ke kusa da mutanen, sai sicciɗowa ake daga wajen. A daidai wannan lokacin da Hatiyan da Zainur suka kacame da wasifaffen yaƙi ne Sadirat ta farfaɗo daga suman da ta yi. Ko daga sarkin mafarauta a kan gawar iyayensu, sai ta fashe da kuka ta zuba idanu kawai ta ga yadda yaƙin zai kasance tsakanin Hatiyan da Zainur. Su ko suka wanzu suna masu kai wa junansu sara da suka cikin tsananin fushi da jarumtaka, amma har kusan rabin sa'a ɗayansu bai sami nasara ba, tamkar ƙarfi ya zo ɗaya. Al'amarin da ya fusata jarumi Hatiyan kenan, kawai sai ya juya salon yaƙin ya haɗa da tsalle da kwance-kwance game da kai naushi da bugu hannu da ƙafa. Ai kuwa nan take labari ya sha bamban, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ya fara ƙuntata Zainur saboda bai iya yin wannan salon yaƙin ba sosai, kuma gashi zafin naman Hatiyan ya ninka nasa sau 10. Tun Yarima Zainur na iya mai da martanin sara da suka har sai da ya kasa ya zama cewa da ƙyar ma yake iya kare kansa. Ana cikin haka ne Hatiyan ya shammaci Zainur ya gabza masa wawan naushi a fuska da ƙafa. Saboda ƙarfin naushin sai da Yarima ya yi katantan wasa huɗu a tsaye kafin ya dawo hayyacinsa. Tuni Hatiyan ya sa takobinsa ya sare masa hannunsa na dama, take ya tsinke ya faɗi ƙasa. Yarima Zainur ya ƙwallara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji, ya durƙushe ƙasa bisa gwiwarsa guda yayin da jini ke taɓulɓula daga dungulmin hannun nasa. Kawai sai Hatiyan ya tsaya a kansa ya tufa masa yawu a fuska a gaban talakawan gari ya ce, "Yau ina Ƙarfin naka, kuma ina sarautar taka, ina hannun da kake yi wa 'yan mata fyaɗe da shi? Da jin waɗannan tambayoyi sai hawayen takaici ya zubo wa Yarima Zainur, ya dubi Hatiyan ya ce, na rantse da gidan abin bauta sai mahaifina ya ɗau fansa a kanka. Idan ya kama ka ba zai kashe ka ba sai ya yanke maka dukkan hannayenka da ƙafafunka tukunna. Ko da jin haka sai Hatiyan ya sake tufawa Zainur yawu ya ce, in ba dan na ɗau alƙawarin sai na kashe mahaifinka a gaban idanunka ba, da yanzu zan kashe ka, amma ba komai. Na san cewa daga yau baka da hannun yi wa 'yan mata fyaɗe. Na taimaki talakawan garin nan. Idan ka koma gida ka gaya wa mahaifinka cewa ni ne jarumin da boka ya sa gaya masa cewa zan karɓi karagar mulkinsa, don haka ya zauna ya jira ranar dawowata. Tabbas yanzu ya fi ƙarfi na, ba zan iya da shi ba, amma zan je na yi shiri na dawo gare shi a lokacin da ya dace. Ko da gama faɗin hakan sai Hattiyan ya ruga zuwa inda Sadira take zaune tana kuka, ya kama hannunta ya tashe ta tsaye ya ce, ya ke ‘yar uwata, zaman mu a garin nan ya ƙare, dole ne mu tafi zuwa inda zan tsere da rayuwarki. Iyayenmu sun mutu, ba ma da hujja ta sake zama a nan. Wanda ya rage mana kawai shine sarkin mafarauta, idan muka zauna a garin nan za mu janyo masa kisa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai hawaye zubo wa Hatiyan, ya ja Sadira zuwa inda dokinsa yake ɗora ta a kai, shi ma ya hau kan dokin ya yi wa sarkin mafarauta kallon ƙarshe. Duk su biyun suka zub da hawaye, ko tsinke su Hatiyan ba su ɗauka ba a matsayin guzuri. Kawai sai suka zaburi doki suka nausa a cikin daji, nan da nan suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. A wannan lokaci ne Zainur ya miƙe tsaye da ƙena tangaɗi kamar wanda ya sha giya ya bugu, ya cire rawanin wani badakare ya ɗaya dungulmin hannun nasa da ƙyar, amma sai ya kasa zama akan dokin, ya kwanta cikin matuƙar ƙarfin hali, ya kamo linzamin dokin ya ɗan ja, dokin ya kama tafiya a hankali ya nufi hanyar da za ta mayar da shi gidan sarauta. Maimakon Yarima Zainur ya isa gidan sarautar a cikin sa'a ɗaya, sai da ya shafe sa'o'i 2 saboda ya kasa dafa dokin yadda zai yi sauri. Dokin na isa ƙofar gidan sarautar sai Yarima ya faɗo daga kansa ya baje ƙasa sumamme. A guje dakaru suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi zuwa ga sarki. Ko za ka zo da Yarima gaban sarki ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu, sannan ya ƙwalla wa likitansa kira. Nan da nan kuwa sai ga likitan ya zo, nan fa ya kama aiki a kan Yarima, amma Yarima bai farfaɗo ba sai bayan sa'a guda. Yana buɗe idonsa sai sarki ya dube shi, fuskarsa na yin gyatsine ya ce, wane ne ya maka wannan ɗanyen aiki? Yarima Zainur ya buɗe baki ya ce, Hatiyan ne ɗan gidan maƙeri Satiyan, amma na kashe Satiyan. Ko da jin haka sai sarki Shamsal ya dafe kansa da hannayensa biyu kuma ya durƙusa ƙasa cikin tsananin takaici daka wa Yarima tsawa ce cikin tsananin takaici ya daka wa Yarima tsawa ya ce, me yasa ka je gidan Satiyan? Ba na hana ka zuwa ba? Duk yadda aka yi Satiyan na da ‘ya mace, kuma ka yi yunƙuri yi mata fyaɗe, kuma ka yi mata haka ne? Yarima ya buɗe baki ya ce, haka ne, dama Satiyan na da ɗa babban jarumi wanda har ya dama Satiyan na da haka babban jarumi wanda har ya iya sare ma hannu. Yarima ya ce, ƙwarai kuwa, ni a rayuwata ma in ban da kai ban taɓa ganin wani jarumi mai irin jarumtakarsa da zafin namansa ba. Kuma ya ce na gaya maka cewa shi ne jarumin da zai karɓe karagar mulkinka a hannunka. Tabbas ya san yanzu ka fi ƙarfinsa, amma ka saurari dawowarsa cikin gagarumin shirin yaƙi. Ko da jin haka sai sarki Shamsal ya sake kwarara uban ihu a karo na biyu wanda ya firgita duk wata halitta da ke gidan sarautar. Kawai sai ya miƙe tsaye zumbur ya shige cikin ɗakinsa ya gagarumin shirin yaƙi, sannan ya tura a kirawo sarkin yaƙi ya ba shi umarnin a shirya dakaru kamar 4,000 su rabu zuwa gabas da yamma, kudu da arewacin birnin, su bazama neman Hatiyan ɗan maƙeri Satiyan. Nan take sarkin yaƙi ya je cika umarni, shi ko sarki Shamsal sai ya hau dokinsa tare da tsirarin dakaru suka tafi zuwa gidan maƙeri Satiyan. Kafin sarki su iso gidan maƙeri Satiyan, tuni gaba ɗaya mutanen da ke unguwar sun yi hijira sun gudu zuwa waɗansu unguwoyin, saboda sun san halin sarkinsu na rashin imani, dole ne Hatiyan ya shafa musu kashin kaji. Shi ko sarkin mafarauta tuni ya ɗauke gawar Satiyan da ta matarsa ya tafi da su can wani jeji ya binne su yana kuka da baƙin ciki. Sannan shi ma ya sake nausawa cikin jeji rataye da jakarsa ta guzuri da nufin ya tafi kenan har abada ba zai sake dawowa birnin Bindal ba, tunda dama ba shi da kowa face wannan abokin nasa guda ɗaya wato Satiyan, gashi kuma an kashe shi. Lokacin da sarki Shamsal da tsirarin dakarun suka iso ƙofar gidan maƙeri Satiyan, sai suka iske unguwar ta yi tsit tamkar makabarta. Nan take sarki Shamsal ya sa dakaru suka shiga cikin gidan Satiyan, suka duba ko'ina amma ba su ga kowa ba. Suka shiga gida-gida, nan ma ba su ga kowa ba. Al'amarin da ya fusata sarki kenan, ya ce a ƙona gaba ɗaya gidajen da ke unguwar, kuma a je a yi bincike a Kano mazauna unguwar, a kamo su a kawo su fada. Nan take dakaru suka cinna gidajen unguwar wuta, gaba ɗayansu suka ƙone ƙurmus. Mazauna unguwar kuwa ɗaya Bayan ɗaya aka dinga kamo su ana gana musu azaba, suna ba da bayanin abin da ya faru, amma duk da haka ba a ƙyale su ba, domin a ƙarshe kurkuku aka kai su aka kulle. Bayan sun sha muguwar wahala sannan ne sarki ya sami labarin cewa Hatyan ya ɗauke ‘'yar uwarsa Sadirat a kan doki sun gudu. Abin da ya sa dakarun da aka tura farautarsa ba su gan shi ba shine ya fi sa'a 3 tafiya, don haka ya yi musu nisa sosai. Dama kwanaki 7 Sarki Shamsal ya baiwa waɗannan dakaru guda 400,000 a kan su je su zo da jarumi Hatiyan da ‘'yar uwarsa Sadirat. Kowace runduna ta dakaru 100,000 sai da ta dangane da ƙarshen iyakan birnin Bindal. A ranar da kwanaki 7 suka cika, ko da Sarki Shamsal ya ji cewa ba a gansu ba, sai ya kama ɗan mamaki game da tsananin fushi, kuma hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, ya zama cewa ko barcin kirki baya yi saboda kullum sai ya yi mafarki mai ban tsoro. A cikin mafarkin nasa sai ake nuna masa cewa ga jarumi Hatiyan ya dawo birnin Bindal tare da miliyoyin dakarun yaƙi, an kacame da azababben yaƙi, an ƙone gidan sarautar. Bisa wannan dalilin ya Sarki Shamsal ya tura aka kira masa bokansa abin dogaransa Boka Daizun, ya sanar da shi halin da yake ciki kuma ya buƙaci ya samo masa mafita. Nan take kuwa Boka Daizun ya zuba alƙalamansa na tsafi ya shiga aiki. Bayan ya yi ɗan dogon bincike sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Shamsal lokacin da ya jiƙe sharƙaf da gumi kuma idanunsa suka kaɗa suka yi jawur kamar garwashin wuta babu kyan gani, sannan ya ce, ya shugabana, haƙiƙa al'amarin wannan yaro akwai rikitarwa. Domin akwai sa'a da nasara a cikin harkokinsa. Tabbas idan har ba a gano inda yake ba an kashe shi, to sai wannan mafarki naka ya tabbata. Abin da na iya gani kawai shine wannan yaro tuni ya fita daga ƙasarka tare da ‘'yar uwarsa, domin tafiya ya rinƙa yi ba dare ba rana. Kai lokacin da dokinsa ma ya sare, goya ‘'yar uwarsa ya a baya ta gudu da ita har tsawon kwanaki 20 ba tare da ya tsaya ba. Ko sau ɗaya bai tsaya ba don ya huta, sai dai kawai ya sha ruwa ya miƙa wa ‘'yar uwarsa abinci ta sha. Yana kan gudu saboda ya san cewa an biyo bayansa. Yanzu haka ya shiga wata ƙasa amma na kasa gano ɓangaren da take. Duk yadda aka yi wannan yaro yana sirrin ɓatar da sawun hanya. Anya kuwa ba shi da wata halaƙa da mafarauta? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Shamsal ya shi tunani har zuwa tsawon wani lokaci, sannan ya ɗago kai ya dubi Boka da zai ce mahaifinsa aminin sarkin mafarauta ne. Ko da jin haka sai Boka da zai ya ce, haba, shi yasa na kasa ganin komai akan wannan yaro. Kai sani cewa duk garin nan babu wanda yake da ƙarfin sihirin tsafin sarkin mafarauta. Ni kaina a wajensa ne karatun tsafi, amma har na kammala ban san rabin nasa ilimin ba. Daga baya na shiga duniya na samo waɗansu sirrikan, amma duk da hakan ina shakkar sarkin mafarauta. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafi na ɗaya daga cikin littattafan Tarkon Mutuwa, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, marubucin littafin Mazan Jiya da Kundin Tsatsuba, wanda ne Shirya Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.